Allah kare mu. Kuma yau kaga wani abin da mamakin da gani, abin nan Iran ake zanga-zanga, ba ko ka ganta ba. Kuma mahiyawa mata ne. Su ko mata abin da suke ma zanga-zanga saboda sa hijab. Saboda sa hijab. Kaga Allah kiyaye. Dan adam kenan. Ka san in ba dan adam ba yana dan adam. Yau duk ƙasashen musulmi wanda ake magana na duniya, gaya mini mai ƙarfin Iran. Ha? Me yasa sun samu jagora? Sun samu jagora na musulunci. Ƙasar su ta yi ƙarfi. To menene abin mai zanga-zanga? Hijab kaɗai. Wannan Allah ne ya ce a yi. Ka san ai lokacin nan izala don in ba ta lalace, ka san shi aiki. Lokacin da cimka mata mu za su yawa sai da escort. Sai an tura wasu mutane a jiwarsu ake da duwatsu. Da saboda hijab. Ka ji yadda abubuwan suke. Da haka Allah kare, Allah ba mu zaman lahiya, Allah ba mu kwanciyar hankali. Ka diba ga yadda aka samu gwarzo shi wannan Kadafi. Dibi ƙasar shi, wane ne bai ji daɗin shi ba? Aka tara zanga-zanga sai suka kashe shi. Su ma yau suna shiga cikin su. Da haka Allah kare mu, Allah tsare mu. Amma kullum muna roƙon Allah ya kawo mu shari'ar musulunci, malam, malam. Mu ga dai tunda su ma waccan da ake yi can inda ake magana hijab din, abin da ke ƙara musu ciwo na biyu, Malam Ahmed, kamar masu maɗigo, mata masu neman juna ko maza masu neman juna, su in an same su kashe su ake. Wala Alhaji Malam Abdul Sadu su kashe su ake. Qur'ani ba ce haka ba. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Kawai abin da Allah ya ce a musu bulala 100 100. Shikenan kawai inda an same su, amma ba kishi. Ba inda Qur'ani ya ce a kashe ko mazinaci ko mazinaciya, babu wannan. Wannan duk maganganu ne wanda aka ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarya, wanda ake tabi, wanda har yanzu ba a bar haukan ba. Malam Ahmed, yau ina wannan mai cewa a Qur'ani in ka zo ka karanta Larabci shi ka fassara da Hausa. Ka san yau abin da yake cewa ta yi ahlu suna ai za abin da yasa kuka lalace ba ku san annabi, saboda tun warko kuna cewa annabi mutum ne kamar ku. Daga nan ne zai ce daga nan ne aka rena annabi Muhammad Rasulullah a bakin shi can. Kana jin wannan magana, wannan magana Malam Amin, lokacin da muna izala, ba yanda ba a ja ayan nan ba, aka ja, aka ja, aka ja so dubu, ɗan ɗariƙa suka kiya. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Allah ce annabi ga ya musu duk duniya, kace musu ni mutum ne kamar ku, ana mini saƙo. Qur'ani aka turo mai dalilin ya samu manzo ya samu annabi. Ko kaga inda ya tsire yace abin bauta Allah ne guda. Aka yi, aka yi, aka yi duka sai da izala ta mutu, yan ɗariƙa ba sirra har yanzu ba sirra ba. Ita shege izala, bar in gaya ma. Yau da mi take faɗa? Yau ita ma annabi Muhammad Rasulullah Qur'ani yace qul, Allah ce ka ce mishi ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ba ni ne farkon annabawa ba. Annabi Adam alayhi salam shine na farko. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ban sa abin da Allah zai yi da ni ba balle ku. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Ba ni bin komi sai Qur'ani. Inji annabi Muhammad Rasulullah. Yau da mi an izala ke faɗa. Suka ce wanda ya fi Qur'ani kaɗai mu sunan shi. Gaba ɗaya gaba ƙes. Da wa suke?
Annabi.
To kaji yanda lalata take. Da haka in kaga ɗan Tijjani ya ce ka a ce ma'anar mutum ne kamar kowa. Duk wanda ya ce ka a ce ma'anar mutum ne kamar kowa kafiri ne.
Gaskiya.
Wace a ce mai mutum ne kamar kowa?
Allahu.
To ka ce ba haka ba. Wanda iya ce don da ya bi Qur'ani shi kadai kafiri ne shi, uban kafirai ma ne. Ba annabi ke cewa bai bin komai sai Qur'ani ba. To ka ji duk yanda ake ta wannan rigima. Wani gigi ta tsatso, a'a, wai duk an rusa wannan maganganun na annabi, ai wannan annabi na ƙarya ce ya kama annabi. Ba ɗai na annabi, da annabi ya yi magana da Allah da ya kashe shi. Ko kana dibi Allah ba zai kashe annabi in ya yi magana. Duk ƙarya ce, wai duk duniya ka ji abin da yake ga wani gigi ta tsoho. Wannan duk duniya akwai wanda ke da daɗin magana irin ta Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Akwai? Wace ce magana shi? Yawa Qur'ani. Duk duniya akwai magana mai daɗi kamar ta Allah? Domin Muhammad Rasulullah daga Fatiha da shi kawo Qur'ani. Ba ka san shi ba kamci yayi magana.
Kuma shi yace abu Allah, kuma yace ba wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda yayi kyawun magana duk duniya kamar wanda yace abu Allah, yayi aiki na ƙwarai, yace ni musulmi ne. To akwai kamar shi? Wannan ƙarya ce, kuma kusan ƙarya ce aka ma annabi. Ba ku iya zubdawa saboda ba imani, kuma duka ƙarya ne kaf. Duk wanda kaga ya ce Qur'ani, Malam Ahmed, in dai ba munafikin Qur'anin bane, kuma Allah kiyaye, idan zai bi wani dan iskar littafi bayan Qur'ani, to zai bi maraƙin Samiri. Ya Allah muka albarka, she ka gane karatu. Ai Samiri ƙarya ya ma Annabi Musa alaihi salam yini ɗan daga ya da yini fa saduwa da Allah kamun Annabi Musa zuwa Samiri ya mai ƙarya. To Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shekara shi labar shi da duniya yadda dubu ga ya mana wanda ke da amma ƙarya kamar shi. Aka zuba, aka zuba, Allah ce duk ƙarya kuke, cinannu ne kuma ku. Ka san dalili? Yake kutul kharrasuna, duk wanda ya kirkira wata magana ba Qur'ani, Allah kwashe mai albarka. Inan ne kaf. Kuma addini in dai ba da Qur'ani bane baka fara ba. In limamin duniya ne kai, Allah ce baka fara addini ba in dai ba Qur'ani bane. Da ku annan littattafai duka kakka Allah ya kwashe musu albarka, masu su ma Allah ya kwashe musu albarka, mabiyan ma tsinannu ne. Kuma la ikraha, ba wanda ya matsa ma, dibara ta rage maka. Allah ta yi wa kulul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku ce gaskiya shine Qur'ani, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya ce mai kala katu ko ta cile duka kaf, ko ba shikenan ba. Tunda ka diba ga babban bala'i, Malam Ahmad, duk zaman nan da ake kakkam na duniyan nan, shin wa'annan masu sallan nan ba su hukunci da mi suke? Ha? To ka diba gani yanzu, dokar Allah ita ce ta nauyi a hukunci da ita, sai dokar risala. Kadibar risala wa iska, Allah kwashe mata albarka. In gado ne za a rabawa, da risala ake raba shi. Kana ji, risala wa iska wadda ta ce kada ka zo gidanka ka tar da mace kwance bisa gadonka, ita ma da karambani me kai ta bisa gadonka ba kuwa shi kenan kakaf, baka san matarka bace, sai ka wada mata ka sadu da ita, in ta ciki ma na wancan mijin, namijin ta ne ba naka ba. In ta yi ciki ma, ka ji mai risala dan iska, Allah kwashe ma albarka. Ba mai risala nan ba, Allah muka albarka kai mai risala wanda Abu Zari kira, kuma da duk duniya da iska da ita ce ake hukunci. In arme ne wannan, ka saki macen, Allah ke ta zamna ɗakin ta, in mai jini ce ta yi jini 3, in mai watanni ce ta yi wata 3, in mai haihuwa ce ta haihu, in ba ta da in ba jini ta yi wata 3. Duka duk duniyar nan masu ƙaryar sallah na ai ƙaryar sallah ce. Ba yanda za ka yi ka saki mace a barta ta zo ta zamna gidanka har ta ƙare iddata. Hukuncin wa risala da Allah kwashi ta albarka. Aka zo risala ta ce in ka ce matarka ka sake ta so uku kan wannan wanda ake iskancin nan na saki uku, shikenan ta saku, ta saku kan. In ka ce ka haramta ta, ta haramtu. Ka ki haramta ko Allah. Duk wanda iska ce shi ne ake, duk wanda hago da kaga annan shedan malaman suna yi kakak, wannan el iskar ce suke bi risala. Allah kwashi ta albarka. Duk da ita ke iskancin nan abu Qur'ani ai a'a, duk da haka ne, duka in ka ga zawar hattara kana armanta da armun mijinta. Hattara ka dai Allah ba kuɗin da ka samu duwa, amma zawara kan kana armanta da armun mijinta, ba a bar ta zai idda gidan mijinta ba. Ai ki ba ta yi arman ka ya mutu. Duk duniya, duk wannan ƙarya sallar da ake da ita da wannan shegantaka ce ake wannan hukunci. Kaji in ka ce din risala, in ka ce matarka ko za ta wani in ki hita kan armanki, arme ya mutu. A ashe ka san da haka. Shi kuma Allah ce sai an yi shaidu. Shaidu shine sai an ji menene, wane ne mai gaskiya kai da ita.
Mai gaskiya ba shi gaskiya, mara gaskiya abu amma ya haɗa a gyara in yaso a nemi a daidaita. Ba wanda inda ya ce ka armaki to arme ya mutu. Duk duniya ba wanda ya isa mai ɗauka wannan matar. Ka ji risala il iska, Allah kwashe risala albarka, Allah tsine mu. Duk bani da shi ake ba. Da gadan da menene duk ita ce kaf. Kai ne ka sani. Ba na ga maka duk komai da ita ce ake ba. Duk shekara takardar risala ne ake. Duka ɗan Allah kwashe mutu albarka, Allah tsine mu risala albarka. Kaji shi yasa nake muke roƙon Allah, Allah kamar ya karɓi rayukan mu dai a samu dai wata ƙasa tana shari'a da Qur'ani shi kaɗai. Ka san mai shari'a da Qur'ani sai gwarzo. Mu ga shaidanin malamin da zai tsallo ce ina Buhari da Musulmi, Allah kwashe musu albarka tsinan Allah tsine musu. Allah kwashe Buhari da Musulmi, Allah tsine musu albarka. Ƙaryar banza, kafircin banza, ku zo kuna wulakantar da Qur'ani saboda ɗan iskar littawai, Allah tsine musu albarka. Gumakan banza. Na ce baka in dai ba munafiki mabiyin Qur'ani, in dai mutum mabiyin Qur'ani ka gashi da Buhari, to zai bi maraki marakin Samiri. Samiri wanda yini ɗaya wanda Annabi Musa alaihi salam ya hita yan mai ƙarya ya ce haza ilahukum wa ilaha Musa fa nasiya. Yau me ake ce ma hadisan nan na annabi? Annabi ya san kakannin waɗanda suka yi su, ba waɗanda suka yi kakannin bai san su ba. Wai a ce a'a, to ƙarya suke, akwai ma ƙarya ta kuma Buhari da Musulmi duk duniya. Ƙarya suke, babba babba maƙaryata duk duniya irin su. A'a, wanda za ka sauwa kai ta ma mutum ƙarya, baka bar uwayen shi ba, baka bar ɗiyan shi ba, baka bar matan shi ba, kadi ba ɗiyan annabi ba Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ɗiyan da muke da a musulunci mu zama na jib a ce misali na Allah ya mana wa'adi na bar gado, Malam Inusa yana nan, a ce ko ɗiyata ko ɗana ya zo wurin Malam Inusa a bashi gadon baban shi, Malam Inusa ya ce ba a bata. Ina musulunci? Kuma daga na a ce ɗan nauyi yana ta hushi da shi sai da ya mutu. Yanzu wannan shine musulunci. Hatta da shega ta kaga ce ma Aisha ta zo ma da ciki ma, sai na Abubakar ya ɗauko bulala yana ba ta kashi. Kaji wannan iskancin wa wani shine addini. Duk shi ne wannan shega ta ka in ba ku kashe in ba ku isa ba. Ƙaryar banza. Allah gafarta ma sabon Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duka yau kadai in ka tsaya Malam Ibrahim kan lura Qur'ani, sai ka kamar irin zamanin da Allah ya turo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadiba dare da rana, ga ya mun da ba a sakin Qur'ani. Ga ya muni. Kuma suwa Hausa nan dai arewacin arewa, maimakon kusan darajar da Allah ya baku. Duk duniya ban cire maka hulla ba. Arewacin Najeriya nan ba inda mabiya Qur'ani suke kamar nan wurin. Ko akwai? Akwai. Yanzu wannan ba daraja bace ba ga Bahaushe. Dan Allah ba daraja bace ba. Lokacin da muka fara Qur'ani nan kakkaf abin da aka fara cewa addinin Hausawa. Duk ba haka ake cewa ba. Ha? Addinin Hausawa. Na ce a ikon Allah. Jahili jahili ne. Bai san ba can in Hausawa ne Allah ta wannan mu aka kara aka ce addinin yan Maradi. Maradi nawa ke da gwamnati mabiya Qur'ani? Kai riƙe tambaya nawa? To kaji. To ka diba wannan bala'i, ku Allah ya taimake ku. Ku arewa da Hausa ku Allah ya ba ku Qur'ani. Ku zo duk duniya ku burje kowa, ku tsaba wanda ke sake Qur'ani sai ku. Kun cuci kanku. Kuma ga ku ga Allah. Ko ba shi kenan ba. Kuma bai isa ba. Duk duniya ban jire maka hulla ba. Duk duniya ka je kai yawo. Ka samu biya Qur'ani da kaji ce ina kwana zai ci maka ina wuni. Ko mi zai ci ma? Ai shi ne har wancan wannan wani yake magana a shaka yana cewa ai din daga nan ƴan ƙwayoyi daga nan Afirka ne suke. To kaji da haka Allah ya taimaka mana. Kaji ɗaya kenan Malam Bashir. To kaji sai Allah ta ikra annabi Muhammad kai karatu bi ismi rabbikal ladzi khalaq. Da sunan mai rena ko wanda ya halitta. Dama da zaka karatu kaga malam. A doka bi ce Allah ya ba mu. Kaga ta farko ya ce fa iza qara'ata alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Kaji wanda ke ta farko. Da za ka karatu sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Minash shaitanir rajim. Nawa?
Nawa? Dai ko? To kaga wacce min hamzati shayatin, wani mu dai ba larabanci muke ji, wanda suke jin da su gyara wannan. Min hamzati shayatin, wannan kuma daban take. Wannan tana cikin addu'a, amma wannan a'udhu billahi minash shaitani rajim ita ginshiki ne na karatun Qur'ani. Ginshiki ne na karatun Qur'ani. Sai ka yi ta kai ka kawo a'udhu billahi rabbi a'udhu min hamazati shayatin, sai ka yi waccan.
أعوذ بك من همزات الشياطين.
Amma in ka yi wannan to ka saba Qur'ani kuma gurgurdan fahimtar mu. Ba gaskiya ba, kuma ba dama kai bismillah sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. In baka yi ɗai ba cikin mutum ya kafirta. In a kuskure ne Allah bai kama shi. In da gangan ne kafiri. Ba za ka karanta harafi ɗaya na Qur'ani ba sai ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kana ji? Ba za ka kwala karatun ba kaf sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. To sai ka ci gaba da karatun ka. Ka je da Qur'ani, ka je da Qur'ani. Sai ka yi isti'aza kai bismillah. Kuma mina shaytanir rajim ne, shaytan ɗaya ne. Wancan kuma kai kama wannan mukiya Qur'ani su zo muƙabala wurin ka. Rabbi a'udhu min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun.
ربي أعوذ
Ai dan mai ja da Qur'ani musu nan shi.
الشيطان.
To kana zama ga kan ma sallama ma ya zo muƙabala. Ah, kana ki Qur'ani ka zo wuri na muƙabala saboda Buhari sai ce tai ka kada. Sai kai doro ka kada. Tunda kai sha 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 ne. Tai ce ka kada Qur'ani, ka isa. Ah, duk shekar ta kan mutu ya isa ta ya kada Qur'ani. Ah? To ka gani. Ka kada abin da ba ka kada da abin da ba ka sallah da shi, ka kada wanda kake sallah da shi, to ka kada sallah da shi. Ka gani, ka ji ne abubuwan suke. Da haka Allah taimaka mana. To kaji. Sai ya ce khalaqal insana, Allah ya halicci mutum.
خلق الإنسان.
Mun gode maka Allah. Min alaqin, kaji Allah da yana tuna asiri. Ka zo wani ya ce hanya ce hore mutum hito. Ko ba haka ba? Wani wuri ya ce daga tsakanin baya da awazu mani ma hito. Yanzu manin ya zo duka kaf, Allah bai bar shi nan wurin ba. Sai ce min alaqin, daga dunkulen jini. Jini. Duk wanda ga suna dagawa suna daga mu Qur'ani kai daga dunkulen jini Allah halice su. Kana ji?
اقرأ
Yace ikira ko kai karatu.
وربك الذي
Ikira kai karatu rabbukal akram. Ikaratin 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 ikaratin. Mun gode Allah ka gafarta malaman mu, Allah ka gafarta mu iyayen da kakannin mu, Allah ka samu zuriyar mu albarka albarka alqur'ani. Kana ji? Ikira wa rabbukal akram. Kai karatun Malam Ibrahim, amma ka san darajar Allah. Ka san darajar Allah. Ɗazu nake ganin wani malami yana cewa ya wani yana mai da ko ƙwace kalma ne, ya ce ba bai ƙara zaki amma kare ne. Nace alade ma ne kuma biri ne. Duk karatun ka, duk karatun ka kam. An na ga malam hayan suna magana, ba su ma ƙara amsa, ba su ma ƙara suna magana da wanda bai haddace Qur'ani. Ai duk wa'annan masu ai wanda bai haddace Qur'ani ba ya yi a tambayi malam haya, Malam Ibrahim, duk galibin su ba maharata Qur'ani ba ne ba. Ha? Ai sun san Qur'ani, ya arfu da kuma ya arfu na abna'ahum. Sun san Qur'ani kamar suka san diyan su kaf. Wa inna fariqan la yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. Wata jama'a suna ɓoye gaskiya, sun san gaskiya. Ga mana wanda bai san Qur'ani gaskiya ba ne duk duniya. Ha? Duk duniya a ga mana wanda bai san Qur'ani gaskiya ba ne. Ha? To ka gani. To ka zo kamar Qur'ani kawai. To ka ji Allah ya ce daga dunkulen jini ya halicci mutum. Ya ce amma ki karatu, amma ka san darajar Allah. Daraja Allah kakaf yanda ya ce duk bayan littafin nan wani ɗan iskar littafin ka bi kai kafiri ne. Kafiri ne kai duk girman ka. Ɗazu na ga wani yaro Allah saka mai da. Kaga wasu yaran bi imani. Wannan gudan ma Ibrahim ɗan gida Allah sa Allah rahama ce Allah saka da. Kaga abin da ake so. Ba kaga ji Alhaji Ahmadu. Ɗan gida ma Allah sa Allah rahama. Ni ban ma san shi ban yi bayo. Ni wancan na sani Abdallah. Yau shi na gashi. Akwai kuma wani yaro shi ma wani Idris ko Idris Yaqub. Shi ma na zuba na ta bayar haka muke so. Haka muke so kakkan. Shi abin da bake zai shi Idris Yaqub yana ta mutuwar ta a shakade ce wannan Qur'ani Allah ya shaide shi. Shaida ce daga wurin Allah. Kai na ka dan iska duk iska ta wannan Malam Ibrahim baka sani ba. Ko Buhari ko Muslim ko Muwatta Malik ba dai wanda malami yayi yan mu shaida.
Ba dai wanda ya ce na shaida wannan littafin no gaskiya, kowa sai ya ce kun kuskure ku yadda. To menene garantin littafin da ba na Allah ba? Kuskure. Walau kana min inda gairin lahi. Duk katar da zai rubuta littafi kowa ne da ba cire maka hula ba. Kuskure ne. Kakkaf daga warkon shi ƙarshe kaf kuskure ne, duk ƙarya ne. A ƙarya ne. Duka kaf. Allah saka mayar wannan na ta haka ake so. Ce duk wanda bai riƙe Qur'ani ba kafiri ne, dan wuta ne. To ba shi ne wa'azi ba. Shi ke wa'azi ai. Ba ka zo gigim kana sallah sallah banza kake, Allah bai wuta kafiri macaci. A'a, Allah zai saka aljanna kana da qawaidi da wannan iskar littafin. Allah tsoron ka yake. Ni za ka mai. Sai dai kai kafiri mataci dan wuta, Allah ya banka ka wuta. Shedanin banza. Kai ka Allah ya tarke ka sa masu nuna Qur'ani kana nan kana hukan banza. Duk littafin da kai aiki da shi ga mana wanda ke rubuta ma lada. Akwai. To aikin banza Allah raba mu da shi kuma. Da haka duk wanda ka ga mutu ba da Qur'anin nan kafiri ne dan wuta ne, ko uban wani ya ce wuta. Wanda bai shi wannan tsoho tambayar da yake in ya yanzu mala ya zo ce da azumin hadisan nan kakkaf, to ya ga musu da mi aka yi aiki harko. A'a, duk nan gurin ku da mi aka yi aiki harko?
Qur'ani.
To ba da Qur'ani ba.
Kenan amsa kenan.
Wannan bayan da so annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kada aka samu shaidanu suka ta mai ƙarya. Dama tun yana da rai sun yi kirkiro hadisi ɗaya tal, kuma Allah ce kana yi ina kashe ka. To yanzu ya mutu, yaya ƙarya ga matacce?
Ai daɗi.
Suka yi ta kirkira mishi. Kaji duk ƙarya ce aka mishi. Duk kaf ba ɗai magana annabi cikin kai. Ƙarya ce kaf. Wannan ma suna yare da suke tsaya suna haɓar. Ni ƙarya za tsaya ma ina karanta maka ban ce an yi wannan. Baka ji wannan wanda ake ta magana. Annabi an ce ba wanda ake bi ba shi sallah. Shi kuma an ce Allah mai tuka bargon shi na wurin Yahuda ce ba ina kai wannan ba. Da hadisi ne irin wannan. To ya aka sai suka ce ayata aka bargon na cikin wurin Yahuda ba a ce kuma ana bin shi bashi ba. Jingina mice ce?
Bashi ne.
To ina ayar da Allah ya ce wanda ake bi bashi ka mai sallah? Duk Qur'ani, duk Qur'ani kaga Malam Ahmed ka san ayar. Muna magana dan uwana wanda dalili ne izal yana Qur'ani. Muna magana ya tarar nubo shi magana bashi na ce shi Allah ce fa in kana zu usratin fa nazaratan ila mai saratin wa anta sadaqu khairul lakum. Mai bashi kenan. Ka tambaye shi ya buga ya buga babu, ya rasa yadda zai biya ka. Allah ya ce to ka jira har ya samu sauƙi. Sauƙin ma bai zo maka ya haimu shine mai kyau. To na aka cika ma wanda ake bi bashi sallah. Duk duniya ga mana wanda ba a bi bashi. To kasa ma an tabbatar da bashi da ba ta iya biya balle kai. Ka burjin banza ka ji mai bashi ba. Yadda mi zaka ga ta nan bakara Alhaji. Yace ai bai ma taba jin wannan wannan a malamai su gaya muku. Ashe wannan hadisi suke tsoro. Ko su gai tunda ba su Qur'ani. Su ce ga yanda Allah ya ce da mai bashi. In ya tsananta a jira har ya samu sauƙi. A yahi mai yahi. Ai ce sa wani mai kuɗi da muke gaya. Yawa ya tambaye ka bashi kakaf in ya zo hidda zakka. Sai ya ce maka sai ya zo ya hidda zakka ya baka. In za ka taya shi inda bai iya ganawa ba Malam Ahmed. In za ka taya ba baka sai ce to wanda aka san tsakanin kai akwai kasa. Ka gani ka ga inda ya gano duka ba zai baka din ba sai ya zo ko ya hidda zakka shi. In ya hidda zakka sai in ya san bashin nan ke sai ce malam wani tsakanin da kai bashin nan tambayo kana yayi ma na yi da cikin zakka. Tunda Allah ya ce an tasaddaku. Ba shi kenan ba. Amma zaka ba mutum ka ce kuma ya baka. Ba zolaya. Kaji. Adam ke gaya min shi wani mutum da ke irin wannan abu. To kaji mai bashi, kaji abin da Allah ya ce shi Qur'ani, kaji tsakanin hadisi da Qur'ani kenan. Sai ka ɗauka kataki.
Gaskiya.
Shashashan banza kafiri dan wuta, kai ban da kafiri dan wuta. Ga abin da Allah ke cewa kai wa za ya ɗauka wannan. Shi Allah ta in bashin ya tsananta ya tsananta gare ka, a muka sauƙi haka samu sauƙi. In ba saukin a yahi ma yahi. Kai an ce in ka mutu da shi ba abin ka sallah. Shi kuma Allah ya ce ka yahi. Yahi. Kana jiwa. Kadi ba kakau da aka zo a wurin bashin ma Allah ta gaire mutane. Bashin ma kaf idan za a biyan bashin abin nan masu gado ba samu Allah ta ka a baka.
Cutar gado ba.
Ba shi fa, ka ji da kyau Malam Ibrahim. An tambaye ka bashin fa. Mutumin ya zo ya yi tsaye, na tambaye shi miliyan 10. A ga buga kuɗin garka miliyan 10 ne. Za ce ba a baka. Magada za ba. Ga aya kuma abin da Allah ya ce maka. Ko ba shi kenan ba.
Ka jira Allah ya biya kai maka.
Ha?
Ke jira Allah shi biya shi.
A to ka jira Allah ce kai ka jira Allah. To wanda aka ce ka jira har ya samu sauƙi to ya mutu din. Dan kana makiyin Allah sha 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 kadai ka yi tsaye dan kuɗin za a ba ɗiyan shi su ci tuwo ka ce sai an ƙwace maka. Ha? To ka ji malam shi. Ka ji tsakanin Qur'ani da wannan ayin iskar. Allah ba shi musu albarka. Babu masu haɓa da kan sai ku mutu kafira ku macata. Duk wani shaidanin malamin da yake Qur'ani kafiri ne. Wuta zai yi kaf. Sallan banza kake baka ma fara ba. Ku ji da kyau. Kuma Qur'ani ba nan mana Allah ne. Ko mu ce dole ku ba. Ku ki bai shahe mu ba. Ko ba shi kenan ba. To mu je karatun malam.
Allazi allama bil qalam.
Allah ya ce Allah nan da aka ce ka daranta ka san girman shi. Allazi duk duniya shi kaɗai ne. Allama bil qalam ya sanar da kowa rubutu. Kaga Qur'anin nan ka san rubuta shi da akai.
Gaskiya.
Da ya zo sai da ya garza ma alƙalmi ya ce nun wal qalam. Kaji fa wanda rubu alƙalamin ma sai da Allah ya ce aya ce ka dibe ta babba. Ba karamar aya ba ce ba. Yanzu Qur'ani ma ce wa turu wa kitabun manshur fi raiqin.
Manshur.
To kaji. Kaji shi ma rubutacce ne. Yace to allazi allama bil qalam shi ya sanar da kowa rubutu. Mu je malam.
Allama al-insana ma lam ya'lam.
Yace allama al-insana, Allah ya sanar da mutum. Mun gode ga Allah. Mun gode, mun gode kaf Malam Ahmed. Yanzu dan Allah da Adam in ba Allah ba. Wannan ɗan iskar littattafan da aka yi aka cika duniya da su. Yaushe za mu sanin Qur'ani shi kaɗai ne abu. Ko da muka buɗe ido da su muka fara. Ni wata sandus bari in gaya ma. So sandus mun yi examen Tesawa. Daga nan na wuce Zandar wurin dai wannan baban yaron na wanda suka ƙone cikin mota. Wannan dan uwana. Ka san baban shi kanan baba shine a watan su baban. Na tai can vacances. Da zuwa sai aka zo kasuwar dole aka bani wasu kaya ina sai da aka sani ina sai da kwano ne. Daga nan sai da ta ga ma'ana ga ma'ana aka ce menene na ce aka ce karta dandi. Karta dandi ta lahira. Da ka iya ta. Kamar nan duniya ne police ya ce karta karta ka bashi. Da ka iya ta ana zuwa lahira. Ana tada ka da lahiya a ce ina ma'anar nan kai gai ta kaf sai aljanna.
Wai zamatul abdu.
A'a ni ma'ana na wara.
A ma'ana.
Eh diga kaf na ce nawa take aka ce dala 2. Ka san da makaranti aka ce LB LB sai ta LB. Tun son duzu ni na iya ma'ana. Eh tun son duzu na iya ta. To kaji. To kaji ko Allah ya ce allama al-insan, Allah ya sanar da mutum malamai alam bai san abin da bai sani.
Allama
Ba mu san Allah ka ce Qur'ani shi kadai ba. Mun yi qawaid, mun yi duk mun ware wannan shagullar ta duka ba mu sani ba. Ka musa aikin banza ne ina mu ina su.
Gaskiya.
Aka ce sam ita ma'ana wa man lam ya'rif hadha al-ma'na la ya'rif shay'an fi din. Duk wanda bai san da bai san komai ba shi addinin Allah. La ya halit la yahillu bai halitta. Al da akul a ce yankan shi. Ba ya shaida ba ya libo man salla kalfa sallati ideni ko sallar ideni ya sake. Ai shine yau da na ga wani da ɗan izala da ɗan ɗariƙa ana muƙabala akan bin ɗan ɗariƙa sallah ko ɗan ko wane ne ko arman ɗariƙa ko ka za ashe ka san iskatin dalilin da wannan maliku yayi wanda shi ka diga kam aka zo yau kam da kika zo ana muƙabala ga ya rubuta kam ba an arman ba abin mushriki sallah ba arman ɗiyan mushriki ba arman ɗiyan wa kakam mana shi maliku ne da shi
Mushriki ne.
Ba mushrikin ba ne ba. Shine ajiye na ga sani wannan Jingir sani zai haya Jingir yana san Allah ya hada amma mushriki duk wanda ya mutu addu'a na ce ƙwarai kau. Shi yasa a dukkan ta malaman da suka mutu mun san ba su mutu da Qur'ani ba ɗan mun ma addu'a sai dai mu ce Allah ya ci musulmi.
Shikenan ko.
In suna ciki suna ciki.
Ƙwarai.
Amma duk wanda ya mutu da wani littafi gama da Qur'ani mushriki ne ba sai dan dariƙa ba. Ka ji da kyau da yake zala sai dai ka mutu. Wallahi sai dai ka mutu. Ba wai wannan zalunci ba ku zalunci ɗan Tijaniya kuma yadda su kamar dabbobi.
Kuna ta cutar su tun da kai izala akan ɗariƙa take. Daga ɗan ko ba haka ba, mushrikai mushrikai. Ashe duk shege ɗari ce. Mu ba mu sani ba. Duk shirka ce. Kana gaba Qur'ani da wanda suka littafi kai da ɗan kada ɗan ɗariƙa uku ɗai uban ku ɗai.
Ƙwarai.
Duka ɗan in za ku game ku game, muna wajen Allah. Duk kafircin ne tsaf. Duk shirka ce kaf. A'a, malam, wannan ka taɓa jin dai izala ya mutu na zo yana mai addu'a?
Na malam, babu.
Ya ka ta kawai ne sai Allah ya musu.
Musulmi shikenan.
Nabi na san da kana da wani littafi da Qur'ani ba ni ma addu'a kaf.
Gaskiya ne.
Wanda za ka kaf ka ji da kyau. Ai Allah ne ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yace ma kana istighfar Ibrahim illa abihi illa amma ya dawa da hayya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra
minhu.
A kaja ku a ai ni mutane ba san Allah ba, ba san Qur'ani ba. Duk wanda ya san Qur'ani ya san Allah. Allah ba ta Annabi Ibrahim alaihi salam yana roƙon ma uban shi gafara ta Allah. Da ya gano uban shi dan wutar ne bai, kuma Allah ba inda ya ce zai gafarta ma uba.
Ƙwarai ku.
Kuma ya ce kan mu koyi da wannan, sai ka koma cikin suratul Mujadala. Yace illa qala Ibrahim, ya ce laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawm. Wani ya ce ta ya ce illa qawli Ibrahim li abi, ya inda ya ce wa ba da bainana wa bainakum adawatu wal bagda abada hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai ce illa qawli Ibrahim li abi la takfurna laka la. Yace wannan kan mi da kaf duk wani katon da ya mutu da wani littafi da Qur'ani, wallahi bi ba ta Allah gafarta dan wuta.
Gaskiya.
Wannan Qur'anin da kake sai ka bi shi dole, kuma ba dole kanka in dai kana so abu ka da aka shiga aljanna sai Qur'ani shi kadai. Qur'ani shi ke maka shi shara hanya.
Ƙwarai ƙwarai.
Wai ba har mu tsaya ba, Malam Ahmed, muna Qur'ani ana zagi mu, ana ɗan da ne yanka ana buga mu komi. Qur'anin ba isa ma kashi hanya ba.
Ya isa.
Ba isa ma kashi hanya ba.
Ya isa.
Na taimaka wani yaro kwanaki, wani yana tambaya, kasuwa muke zaune da shi, sai ya ga ayar nan wa arna jahannam jahannam yawma idhil kafirin ardan, sai ɗauko Qur'ani ya so na mala ayar nan nake so in gane. Na ce ya ce gata, na ce wa arna jahannama, ya fasara ai idan na ce ya ce za mu gita jahannama yawma idan a wannan kafirin ga makiya Qur'ani ardan gidda ba da za su yi ta. Na ce to ga mu kafir. Sai ce allazina kanat a'yunu fi gida'in an zikri, wanda idanun sun kasance sam da sai rihi ba su ba Qur'ani. Kamar yadda muke karatun nan a tsakiyar Yamai, kaga Allah ne mai taimako shi duka dan tsakiyar Yamai muke ga muka karamar shi babban birnin Yamai kankan, sai ka je ba masu sallah babu. Dan menene? Na sai ƙarya ce akar ma annabi nan masallaci na ɗauka kuwa. Sai ce allazina kanat a'yunuhum fi gida'in an wanda idanunsu suna cikin rihi daga Qur'ani, ba su san Qur'ani ba. Wa qalu la yastati'una sam'an, da sai ya ta a'udhu billahi min shaitanir za karatu Qur'ani sun ruba. Nace to kafirai ne. Duk wanda ka ga wai ba haka buɗe ba ka cin Qur'ani ka ki ana karatun Qur'ani ma ka so da kai kafiri ko uban wani ne kafiri, Allah ya ba kuma ta ga shiga wuta. To yanzu da Allah wannan sai an tsaya hana ana maka maganar Qur'ani ya maka shi hanya ko ka ko sa dogon su ba sai ku malamai ba ku zo kuma Qur'ani hanya bige ya ya bige da ya bige da ya bige kaf ya wuce ko ku tai wuta.
Gaskiya.
Bai wuce ba.
Ya tafi.
Duk wanda yake sauraron Qur'ani sunan shi Ba kafiri ba ne.
Dan wuta ne malam. Haka yake.
To sai an tsaya ana lalaba ka kai ɗan wa.
Wallahi.
Dan wane ne kai ya halal ya ce ka kakkabi in ka ba Allah ya isa. Qur'ani mu je yaro karatu.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Mu je dai. Yadda ya kalla ai ba haka ba za a yaro. Innal insana lalle kaga mutum, wannan mutum da aka halitta shi da dunkulan shi ne, aka sanar da shi abin da bai sani ba, aka sanar da shi alƙalami daga kaga ne, aka ce ya girmama Allah. Allah ce duk maganar da ya gaya ma dan adam maimako ya ɗauka, yace innal insana lalle mutum la ya daga aikin shi kawai ya ƙetare Fatiha da Nasi. Yau saboda me ake kin mu? Saboda mun ce mun tsaya tsakanin Fatiha da Nasi. Su kuma duniya abin da ake so a ƙetare. Yace la ya daga kaɗai shi dai ni shi ya ƙetare duka Allah.
Ya ƙetar da ko Allah ya bi ta katta kafuran banza ya wuta kaf. Allah banka su ta mutata.
Amin.
Yace ni yaro.
An ra'ahu istaghna.
Yace an ra'au sagara, wannan mai kuɗi ne, ka san da Allah. Ka san Allah duk Qur'ani, duk Qur'ani, malam Alhaji Malam Ahmad. Duk Qur'ani Allah ya hijin haushi masu kuɗi. Daga gaggan akwai talakawa ƴan wuta, amma Allah sai ya fara duka masu kuɗi.
Gaskiya ne.
Ko ka san dalili? Ha? Suke tare bayan Allah su ba Allah. In malami ne ɗan yunwa bai iya faɗin gaskiya. Yunwa za ta kashe shi, dan da ya bar gona, ya bar gonar uban shi, bai iya koma ya noma.
Gaskiya ne.
Bai yawa ka to ya me yasa kai ba san dalilin Allah ke da kai mutum ba. Mutum mai kuɗi girman kai tsiya kaf.
Gaskiya ne. Ni'ima ce.
Girman kai babba. Ai da Allah ya baka kuɗi.
Ya baka Gaskiya ne.
ita ya hattara.
Sai dai Ka cuci kanka.
slow slow ta yi sannu sannu. Da abin da aka ce maka na Allah ne. Alhaji, ka bar bayan Allah su taya su. Kai ma ka ba Allah, in kana da abin da ka taimaka musu, ka taimaka musu. Kuma duk abin da mutum zai gaya maka, doka Allah. Na wani bawan Allah shi ma wani yaro ya zo ne a Maraɗi yana sauraron karatun malam ya musu suka. Sai limamin shi ya ji, kai, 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 wannan mutum da kake saurare, ya ce zamna. Allah mai albarka. Kaji, kaji mazaje. Ya ce zamna, ya zauna, ya ce ma limamin, wannan mutum me yake karatu? Ya ce Qur'ani. Kana littafin da ya wuce shi? Ba kai maganin wannan ɗan iskar liman ɗin ba. Duk ba haka ake shega duka ba. Yace kana littafin da ya Qur'ani ce ba. To gobe ka ƙara kawo mai ce kuma. To kaji inda ake halakar da masu kuɗi kenan. Inda ake halakar da su kenan. Girman kan banza yana dibi, in ka ga mai gaskiya zai hada ma dala ka mutu da yunwa. Allah har abada bai taɓa barin mai gai gaskiya ba da yunwa ba. Bari ka ji aya, wa man yattaqillaha Ya ku da ayatu.
yaj'al lahu.
Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya dogara ga Allah, kakaf, Allah zai sa mai ta, zai arsa shi inda ba bai sani. Sai ya gani a ce, kai ba da ya har yanzu. A'a, mun gaban ki kake baya. Baka san wanda muke ma aiki ba. Wanda muke ma aiki, wanda duk duniyar shi yake da arziki. Ba sai ya yi rabce ba wurin Banque Mondiale ko FMI. Bai rabce wurin su kaf. Shi muke ma aiki kakaf, kai ma da ke ma shi dan aiki. Ka ci ka sha balle ni ke ma Allah aiki. Kai kafi. Hattara. Hattara kafi. Kana kin Qur'ani ko ba wani kai kafiri ne. Kafiri ne duka, kaf, duk ƙarya ce. Mu mun kare da Laraba, babu Laraba da za mu bauta ma. Allah muke bauta. Larabawa kun cuci babbaku kaf. Duk ɗariƙoƙin da kuka kago su dan ƙarya. Ku ga hana mutane Qur'ani suka lalace. Suna tsoron jajjaye. Kuna koma Qur'ani ku komo. Kaga dai ai wanga shi ya fara magana ko? Shi Ban Salma ya ce duk abubuwan nan sa su shi akai. Ko ba ga shi yau ma ka TikTok ba ga yana magana ba. Ce duk sa su shi akai. Da wannan wahabiyanci da me duk sa su akai. Kuma ka san wanda suka sa. Na Allah, Allah kare. Ina muke malam? Yace innal insana la yatgha, mutum mai ƙetar iyaka ne. An ra'ahu stagna, ya ga kuɗi gare shi. Yana da dala baje da bajal sakwa. Kuɗi ka ga mai gaskiya a sa mata takunkumi. Ka yi ridda. Yana dibin ka yi ridda. Shi kai ɗaya ka yi ridda. Malam Ahmed, duk mai kuɗin da ka ga ya sa malami takunkumi, malami ya lalace mutu kafiri. Shi ma mai kuɗin har abada ba zai bin Qur'ani sai mutu kafiri. Ko dan wani ne. Kaji, a'a. Saka yawa. Allah! Ai Allah duk tsiyarka kamun ka zo duniya in ɗan iska ne ya san kai ɗan iska ne. In na ƙwarai ne ya sani gab. Ko ba haka ba ne? To ka je ta ara Australia ya ga kuɗi ke gare. Bai buƙatar komi ga kowa. Bai so ga Allah.
Ya so.
To mu je malam.
Inna ila rabbika ar-ruj'a.
Yace ka ƙare tsiyarka, ka yi girman kanka, ka halakar duk wanda za ka halakar duk da kuɗin ka kakaf. Inna lalle ila rabbika zuwa ga birin ka ruju'a ta za kuma. Inna ila rabbika ruju'a, makoma kakaf tana wurin Allah. Koko. A tunda in ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, kai ta lissafi masu kuɗi suwa da suwa da suwa da suwa da kuɗi. Wanda dai kake sani na Nijar ma. Duk suna ina?
Sun koma malam.
Waye ɗaya da dala?
Babu. Babu.
Sai mi?
In ka bar bayan Allah sun bi littafin Allah, ka tsira. In ka hana bayan Allah sun bi littafin Allah, kai kafiri ne, wuta. Kada su diya wuta ne kam. Ko akwai mai tambaya? Mai kuɗin da ya hana bayan Allah su bi Qur'ani, da shi da su ina za su?
Duk wata sun kai malam.
Allah raba mu da su. Mu je yaro.
أرأيت الذي ينهى.
Ƙara karanta mun shi Malam Bashir.
أرأيت الذي ينهى.
Allah tambaya yake, tambaya yake ga mu na tare da su Allah. Yace ara'aita allazi yanha, shin kaga katan nan ko katuwan nan yanha ya kasa kadai hani hani suke barkacin abin da suke hana mutum. Suna hani ne kadai, ba su da sana'a sai hanawa kaf. Mu je sai ka karanta.
عبدا إذا صلى.
Abudan bawa za sallah, suna hana bawan Allah zai sallah sai kai yayi sallah. Irin wanda aka sa matan duniya, matan duniya kankan aka ce inda kina jini ba ki sallah. Ba Allah ba, ba annabi ba, ba Allah ba, ba annabi ba, aka ce ba ki sallah. Shi kuma mai sallah wa ke da ita? Yace a cikin yaki ban yahi ba, a cikin yaki ana zuba wuta ban yahi ba.
Gaskiya.
Qiyamul layl ban yahi ba. Diga ko yaƙin ake ban yahi qiyamul layl ba. Mala amru, a cikin dare ana yaki, qiyamul layl in sai kai ta. To sallah ma Allah bai yahi ba a cikin yaki kaf. Sai kafuran malaman duniya kankan suka ta kina haila kake sallah, kike sallah an hana ki kake. To shi Allah ke tambaya wannan kafir malamin duk inda yake. Allah yana neman shi kankan ruwa jallo. Alhaji Malam Amadu, Allah yana shelabu dan mutum. Kaga ina zaya zai gama lahiya. To ka je ce abudan bawa iza sallah zai sallah. Mace ba baiwa Allah bace, Namiji ba bawan Allah ba ne ba.
Yawa Allah ce. Haka.
To wanda ya hana wani sallah, ka danga ji sallah, wa inna halaka kabiratu Kajuwa wanda ya hana ka sallah kam, ko da miji ko mace, to Allah na neman shi kuma kai kafiri in ka mai biyayya.
illa alal khashi.
Abudan iza sallah, bawa ne ya yarda yin sallah ci kakkai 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 jini ke da kwai, Allah ta ai taimama. Aya biyu da Qur'ani ka taimama ne wa'anda kuma Allah ya yi musalla duk Qur'ani. Bari ka ji ayar da kyau, yace ya allazina amanu, ya ku lokaci Allah, la taqrabu salata, ka ku kusa ma tsab da sallah alwala ka ku wa antum sukara, kuna cikin maye. Sai aka ce giya kuma ƙarya ne, ba ka da lahiya, kabirjin lahiya ta kai ma karo. Kamar lokacin da na rashin lahiya su ma yanzu da ka zo kamar wannan in ba na samu lahiya. Yace hatta ta'lamu ma taquluna, in mahaukaci ne Allah ya yahe mai sallah, ya yahe mai kaf. Ka ji wanda Allah ya yi musalla. In dai baka iya magana ba ka ji kwami, to Allah ya yi ma duk wanda ce kai sallah kafiri ne. Amma magana zai ɗau balle mai jini kasuwa da shaida ta da ita ake yi. Taki kafura tsilan na ya wuta, Allah tsile miki. A'a, ka ki shiga aljanna da mu. Ha, Allah a cikin yaki bai yaki ba, sanan duniya wani katu sai yayi. Ha, kajiwa balle suna ma mata duk galibi su da ɗauki shedanu ne, duk galibi su ba ɗauki shedanu ba ne ba. Ha, me kace? Aini
Wani ana hadisi.
Mata.
Wani hadisi
A'a, mata sai sun so su kai kansu ta bar in gaya ma. Saboda mata barkaci da kyau ka tado karatu Malam Ibrahim. Da mata da mu babbaku wallahi kadai in ka ga mota duka kin littafin Allah. Mace dai babu wanda ta rubuta wani iskar littafi aka ki Qur'ani. Baki dai ba malamin da duk karatu ya rubuta wani littafi aka ki Qur'ani ko akwai?
Amma sani malam dan bai karatu su.
Ni dai ban ji shi ba. Baki dai duk littafin da ana bin nan daga duk na farfaru ne. Duk na farfaru ne. Ya dama su a suka da mutane ba farfaru ba.
Mata ba su littafi kwadai, sai dai kadai sun yi kowa kin Qur'ani. Ba su so. Haka babbakon ba su da littafi su ma duka, amma in suka ga mai Qur'ani ba suke sun tuke shi ba, in ba da hukuma suke kallo ba, su ba ruwan shi da Allah. Allah kare. Ya gaje ce abu dan iza sallah zai hana bawa zai sallah. Ina yake ga yadda Allah duk gasu nan kattan banza malamai liman mai ma ne wasu. Liman mai ne rata ta kasu nan zube. Ka je kawai ka ce malam na zo in tambaya. Shi ina ayar da aka ce kan mace ta yi sallah in tana da haila? Ina ayar da aka ce in haila ta zo ta tashi asibiti? Ina aya? Na tabbata da wani tsohon muka fara wannan magana, Malam Ibrahim, Malam Ahmed nan wala Cruz ya tara muna magana, sai ce hin yara ku yi magana ku, mun san wannan gaskiya ne, amma ba mu iya gai sai a gaba. Na ce duk wa'annan da suka mutu kenan duk kuna da laifin su. Mace nawa ta mutu ba sallar dan jini nawa? To duka kenan kuke da laifin su. Yayi gaba a to najisa Allah ce kai sallah da tutu. Kana ji Allah ce kai sallah da tutu, kai sallah da abin nan da janaba. Ko ba haka ya ce ba? To mi?
Yanzu ba azumi nan ke ɗaya ba.
Eh.
Yanzu Nijar akwai mace miliyan 8.
Eh.
To 100 hinda za a iya samu masu wanda sai azumi da haila.
A ba samu. Ba samu. Samun ai ba a'a. Yo kai kana magana Mala Hashim, Mala Hashim, kai kana ga maganin mata, mazan nawa ke da kai mabiya Qur'ani? Nawa? Da mi suke sallan? Dukkan su kabban toge muka baka tsare malamin ka ce da Allah da annabi ka gaya mun Qur'ani da wannan tan wahi wani. To madalla. Kuma kake kin shi, kake kin wanda ya ce shi. To mu je ma.
أرأيت إن كان على الهدى.
Yace ara aita, shin ka kana ganin wannan kadan mai hada sallah wanda zai hana sallar nan Malam Ahmed, in kana alal huda, idan mutumin Qur'ani ke shi kadai yana Qur'ani shi kadai, ko bace Qur'ani shi kadai, ka je ta gwarzuwa wanda ta je Ghana, Ghana ta je Adamu ka da ke gaya mu aka buga da ƴan uwan Kaduna ke arme, ka san Kaduna ba wasa, ta je tana sallah da haina, ƴan uwan suka ƙara taurin limamin Ghana, aka zo aka ware bugawa ga ƴan wasu kaza kaza kaza. Ta ce lima abin da ke so a sha mana aya, aya nake so inda Allah ce ka ai sallah, ba wani gwaram ne ba nake so, ja aya inda Allah ce ka in yi sallah. Liman ya dibi sama ya dibi ƙasa, Kamar mutum ne zai taimaka akwai hukunci rashin da ka ce jawo aya sai dai shi ne.
Ba ta.
Babu ya dibi sama ya dibi ƙasa kakaf, ya ce ba aya. Zan ta ta gida su wanda suka kawo ta suka ci kubiya. Adamu gani ke gane ce to kai ba ka ba gaba ta ce a'a ni da ke ba ko a gane ka ji gwar zuwa ka ji ba ta da ƙwarai ka ji na Allah kaf a wurin limamin gane kakaf suka kaita ga ilwas ta zo tana sallah ta haila. A an haramta, ta ce a'a ba an haramta mu aya liman aya. Malam Bashir, Allah ba shi ke kare ta macata ba.
Wannan gaskiya.
Kai in ba Allah ba duk duniya wai iya tsinin Buhari da musulmi yan iska wanda an ce ba daga Qur'ani sai shi. Allah ba shi mishi albarka cikin nan banza littattafan banza na kafirai.
Amin.
Allah ya daba mu da su kan.
Ya raba mu da su malam.
Yawa ya ce mi malam.
أو أمر بالتقوى.
Yace idan ba wannan yana Qur'ani ne ka hana shi sallah, ko kuma aw amara bi taqwa ya zo kada ya fara wa'azi fi sabilillah yana wa'azi kakkaf sai ka ce ba ai, kamar yadda hukumar nan suka mu Allah saka musu alheri, Allah musu albarka.
Amin.
Tunda ake Nijar ba wannan haka ake so dama, ko da ake wannan magana ce a'a Nijar na ba su hana wannan, tunda Nijar tunda nake Nijar tun katarba tun katarba sai muke tun katarba sai muke Qur'ani, ko da Allah ya makunci wa'adi Allah cika musulmi ina Qur'ani. Ka sa a wannan shekarar ta aka yi makabula Annabi Isa alaihi salam gidan gumi, yace Maliku ya ruwaito hadisi 100,000 ya zo da ya tsaya da 90 da 90,000 ya ji zubu da nawa
Barkatai.
To kaji to kaji da yanda aka yi. Ni tun daga nan na gano, tun daga nan na san wannan littafin duk ƙarya ne, duk iska. Allah kwashi musu albarka.
Ka in ba bayan ta ka in ba Usman da suke tsaya suna karanta musu ne mazan za su ma karanta. Wa hadisi ne ƙarya. Ƙarya har sai na nuna ma ƙarya ce, duk ƙarya ce, duk tsinanu ne. Ƙarya ce kam. Dole ga Qur'ani, ga abin da Allah ya ce. Yanzu in wannan ta kawo wani bashi kenan ba. Allah ya ce duk mai bashi a jira har ya samu sauƙi ma ba ina muke malam?
Aw amara.
Yace aw amara bit taqwa, ko ya zo yana wa'azi ne aka hana shi. Kaga dai muna mu in Allah ya yarda 17 da 18 wannan wata Allah kai mu, Allah sa ilahi. Allah ya yi mana, Allah ƙara mu ƙasar mu arziki albarkacin alqur'ani. Allah tsare mana iko mu albarkacin alqur'ani. Allah kare mana su duka gwarzayen duniya kaf wannan su uku din. Haka ake san mazaje. Mazaje kenan kaf. Ai kaji ma da suka ƙara wata Malam Ibrahim suka ce cutar da ma horar shi ta musu na Iranium sai ta biya su, nace Allah muku albarka. Mun sani ai kadiba ga wannan jawruwa har ma ta shi aka kashe. Ka san dalilin da aka sa kun ce mai kureta dala ɗai sai franc ana ba Nijar 10%, dala 2 a cikin dala 20 ya ce a kai dala 3 sau dala ɗai ɗin aka sa aka mishi kureta dala ɗai amma dala ɗai dala da biye saboda biye aka sa ya mishi kureta a can dai ake ƙarshen biyar mu ke ɗaukar uranium ɗin can karan sakiton muke sha dambar ita hakan ga ake gewaya ramin hakan ga ba hakan ga wani a su da gewaya da gewaya ne haka hito kuma in ka zo da gewaya ka shiga ka tafi meter ne, meter ko meter ne ƙasa. Amma abin da an wuce gulbin ruwa, an wuce gulbin ruwa na ƙasa, ruwan wannan ɗin da muke abin nan shine ake sha Arlit. Ka ji yadda abubuwan suke, amma dibur sa ake bani saboda saki furan kadai aka ba jawar kure ta aka kashe mishi mata. Allah kiyaye. Sun ce sai an biya su wancan tsohon cuta, ba gaskiya ba ne. Wai ku ce wai an muku sata, ba ku barayi. Wane ne bai san duk duniyar da mutura ne barayi? Allah saka muku alheri gwarzaye. Kun kai gwarzaye. Kun kai gwarzaye kaf ba su wanke Afirka ba. Ha? Kaga dai gwaita. Wannan ai ko da aka ba shi ya yi daidai, haka ake daidai. Da shi tarawa da shi da canan duka ya sun yi daidai, haka ake sa so shi. Ba gudu ba ja baya, kai rayuwa guda ce. Kawai abin da muke ga muku ku lura da Qur'ani shikenan kaf. Amma kun yi ko kun kai gwarzaye, Allah muku albarka, Allah kare ku daga sharin Yahudu Nasara, Allah mai da musu bala'o'insu akan su duka. Amma ka ji lokacin da saboda dala wajen gwarzu biye dai. Kai bature ya kai dai shari. Kai aka ce ba saboda dala za a samu ta yi kure ta kai kana rada. Sai ka ci me biye wanda ko zu magar shi ba yadda mi malam.
Allah.
أرأيت إن كذب وتولى.
Sai ka ƙara karanta mini.
أرأيت إن كذب وتولى.
Mala Ahmed, mu ji ayan nan da kyau. Ka ji ƙarshen mai hana mutum ya yi sallah. Duk wanda ka ga ya hana mace ko namiji sallah dan kasafta. Ka ji ƙarshen shi. Ƙarshen shi sai Allah ce ara aita shin kaga in ka zaba idan ya ƙaryata Qur'ani wata wallahi ya juya. Wanda duk ya hana wani ya sallah ga ya mun da zai bin Qur'ani. Sai ya mutu mi Kaji Mala Ahmed mu ji na kyau.
Kafiri.
Duk wanda kaga yana hana mutum ya sallah, in mace ce in namiji ne kam lahiyar mutum kawai bai haukace ba, ba yana cikin rashin lahiya bai iya magana, ya hana ce gaggai to sai mutu kafiri ko uban wani ko dan wani. Yanzu masu littafin duk sai su mutu kafirai kaf duka kaf kama ta gida inda ba ki sallar da haila ta hana ki wuta zaki safura ce ki wuta kaf.
Mabi.
Sai in tun lokacin da aka yi wannan baki ji ba, baki ji ba, Allah bai kama ka da abin da kina sallaki. Amma kin ji kika ki wuta. Kuma tsaya kake ki ga yadda Allah zai yi ki.
Gaskiya.
Yace mi malam.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Allah ke wannan mai wannan bala'in alam ya alam shin bai sani ne da Allah lalle Allah ya ra yana ganin shi. Bai san Allah na kallon shi ba. Yanzu wanda ya rubuta wannan shegen hadisin nan da ya ce an hana sallah sai kuma ai kwana bakwai ai menene duka duk duniya Allah bai yana nan cikin surar Nabi. Kana ji yana nan kan cikin bulugu ma ka zo kakan shi aka ce kar ta yi, amma kuma injinin ya wuce kwana 7 ta yi kunzugu ta yi sallah, injinin ma na zuba akan tabarma mijin ta ya faɗa cikin jinin. Ka ji iskancin nan.
Kajiwa an hana farko za ce ai dama ba maganar wa ba. Allah za ya ce ka sha giya, ce je ka sha. Allah za ta kai zina, ce kai. To kaji yana da cikin sunan da bulugu ma yana nan duka. Wani malami lokacin suna ke musa a ja nan suka zo tele duniya suka ce ko ma jinin ya cika
masaki.
Masaki.
Ƙwarai.
Na ce ta mutu kenan. A to mace da har ta cika masaki da jini ai ta mutu kenan.
Jinin ta.
Nan wasu na ke nan duniya suke mun wannan shigar da shi hajja da su asma al-arama su shi su an gaba kaf Muhammad Ibrahim lokacin da yake cewa duka Yahudu ma ne ke babu kuɗi. Yahudu ba Yahudu da Qur'ani ai ku ke bin.